Ga takaitattun labarai daga Eagle 24 TV and Radio. Kwantuloran hukumar kwastam reshen jihar Sokoto da Zamfara, Kamal Muhammad, ya ce an kammala duk wasu shirye-shirye da suka kamata domin buɗe kan iyakar Ilela da kuma Nijar. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ƙaddamar da shirin tallafawa mata 100 daga ƙananan hukumomi 44 na jihar a ranar Juma'a domin inganta rayuwarsu. Gwamna Abba Kabir Yusuf shine ya bayyana haka ta bakin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, Shehu Wada Sagagi, tare da jaddada ƙudurin gwamnatin na ɗaga darajar ilimin 'ya'ya mata daga kashi 37 da jihar ke da shi a yanzu zuwa sama da 60. An tsige shugaban masu rinjaye da mai tsawatarwa na Majalisar Dokokin Jihar Jigawa. Majalisar ta kuma dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi huɗu bayan karɓar rahoton kwamitocin da ta kafa. An tsige jagororin majalisar ne bayan samun su da laifin kitsawa da kuma goyon bayan yunƙurin tsige shugaban majalisar a makonnin da suka gabata. Ɗan majalisa mai wakiltar Malam Madori, Hamza Ibrahim Adamu, ne ya gabatar da ƙudurin, wanda ya samu amincewar takwarorinsa. Daga ƙasashen ƙetare, shugabannin Sin da Afirka za su sake haɗuwa a Beijing domin tattauna makomar hulɗarsu. Da safiyar jiya Alhamis ne ministan harkokin wajen ƙasar Sin, Wang Yi, ya kira wani taron manema labarai a gefen taron na biyu na Majalisar Wakilan Jama'ar ƙasar Sin karo na 14, inda ya amsa tambayoyin 'yan jarida game da manufofin Sin da dangantakar da ƙasashen waje. Da aka taɓo dangantakar Sin da Afirka, Wang Yi ya ce Sin da Afirka sun kasance 'yan uwan juna masu makoma ta bai ɗaya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, Facebook Eagle TV Radio, WhatsApp 09012549326. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24 TV and Radio, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi ya tattara labaran, Umar Isa Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. Ni Aisha Abdulmumin da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 TV and Radio, garkuwar al'umma.